Lalacewar ƙasar nan a hannun PDP take, amma lalacewa ba ta fito ƙarara ba sai a lokacin mulkin APC. A wannan lokaci, saboda ba na mancewa da yawa, akwai shugaban kasa Muhammadu Buhari, ina faɗan magana ina cewa duk wanda aka ce ya sai mai a ₦50 ne, ya ce an zalunce shi, sai gashi 40 da wani abu, sai gashi a mulkinsa ya kai 100 da wani abu.
40 da wani abu. 600 da wani abu.
A'a, shi a mulkin Buhari ai bai kai 600 da wani abu ba.
Lokacin Jonathan ne farko ya koma 540.
Yawwa, to sai gashi kuma a lokacinsa shi da yake faɗan wannan magana, kuma a lokacinsa ba a taɓa cin bashi a Najeriya in lokacin Buhari ba, amma kuɗin da aka samo, kuɗin da aka karɓa na bashi, ba mu ga uwar da aka tsinana mana da shi a jihar a arewacin Najeriya ba. Don haka Buhari bai nuna mana kishi a arewacin Najeriya ba, ya nuna kishi a kudancin Najeriya. Ba abin da idame su. Tsaro ma da ice za a kawo ƙarshe, har ya tafi ba a kawo ƙarshen tsaron ba. Biliyan nawa aka kashe ko tiriliyan nawa aka kashe akan tsaro? Ina kuɗin yake? Ba yaro ba kayan yaro. Kaga wannan abin duk ba za mu mance da mulkin Buhari ba, ba za mu mance da mulkin Buhari a APC ba. Haka kuma mulkin Ahmad Bola Tinubu ɗin nan da aka sake tsunduma mutane cikin wahala wajen watan cire subsidy ɗin nan, ya janyo wa tallafi, ya janyo wa mutane masifa ba karama ba a ƙasar nan. Wannan yake kuma duk APC ce. To don haka kaga halin sauran waɗanda suke cewa suna bin Malam Aminu Kano ko suna da ɗabi'a irin ta Malam Aminu Kano ko ta Sardauna ko su Tafawa Balewa, a wannan zaka san ƙarya suke, yaudara ce.
To kun ce ka a zaɓi PDP ma a wancan lokaci. Kun ce a zaɓi APC.
Gaskiya ne, kuma an Gaskiya ne.
al'umma suna cikin yanayi. Kun ƙara cewa a kwata a ƙara maimaita APC.
Wannan
al'umma na ci gaba da koki. Yanzu kwamanda, akwai abin da zai haska wa jama'a su gane cewar kwamanda zaɓin da yake cewa su yi, in suka yi tabbas za su fita daga
Yanzu ba za mu iya ɗaukan 100% mu ce APC ta gaza a ƙarƙashin Ahmad Bola Tinubu, tunda yanzu dai watansa 8, haka ne? Shi kuma Buhari shekararsa 8. To amma abin da za mu nuna cewa a wata 8 Bola Tinubu ya nuna mana ƙabilancin da yake ba za mu mance da shi ba game da ɗaukan galibin wani ɓangare na Central Bank da wani ɓangare na aviation, yake cewa a je a kai jiharsa. Wannan shine ƙabilanci da ifi damun mu a arewacin Najeriya, domin 'yan uwansa Yarbawa ba su zaɓe shi ba, kada shi suka yi a jiharsa. Mu kuma mun zaɓe shi, muka ƙi namu Atiku Abubakar, muka ce shi za mu, saboda ba dan wani abu nan mun nuna musu halarci uwa inda in nuna mana halarci ya goyi da bayan mai girma Janar Muhammadu Buhari. To mu ma haka muka ce za mu rama biki ya san cewa 'yan halal ne mu. Dalili kenan. Amma yanzu idan ya ce ba zai gyara ba, zai tafi da wannan gwamnati tasa a irin wannan yanayi, to dan Allah yanzu yadda nake shahararren ɗan talla, wannan miliyoyin mutane suke ƙarƙashina, nake raba musu kayan talla, ka gani ba zan iya ba, saboda ni ina son talaka, kuma ni daga talaka na fito. Duk abin da zai cutar da talaka, wallahi tallahi, ko a gidanmu ne sai na yaƙe shi, ƙarewa ballantana a jama'iyya. Shi yasa muke faɗawa shugabanni su yi adalci, su ji tausayin halin da talakawa suke ciki. Yanzu kaga azumi za a shiga, na rantse maka da Allah sai ka zo kana kuka da hawayenka idan ka ga wasu mutanen. A yanzu ma babu abincin da za a ci, ina mutum ya kai azumi? Sannan 'yan kasuwanmu ba su da imani, kashi 95 daga cikin 100  'yan kasuwar Kano ba su da imani, kuma ba su da mutunci akan bukatarsu. Maimakon su ji tausayi, kuma suna zuwa Maka, suna zuwa Madina, sun ga yadda masu kuɗi suke fito da kuɗinsu suke sayan aljanna a lokacin azumi. Sabil.
A Madina.
A Madina da Maka, wani tirela zai yi ta shinkafa da faffiya da raguna a ciki. Wani billahi da azimu.
Kwamanda, raguna.
Leda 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 leda, na rantse maka da Allah. Haka za ka ga kuma wani tirela ce ta lemo na kwalba kala kala, wani kuma tirela ce ta ayaba da apple da wannan da ayaba.
Ga su inibi.
Ga su inibi da sauransu.
Kayan dai marmari ya haɗu.
Komai gashi nan packet packet suke yin su, suna neman yadda Allah. Amma ban da waɗannan 'yan kasuwa namu, sai mugun alkaba'i, su ɓoye kaya, su zo cikin azumi su zo su tsawwala wa mutane. Inda kuke tsawwala mutane, ya Allah ka tsawwala musu. Wanda duk bai tausayin talaka, Allah kada ka ji tausayinsa. Wanda duk yake so ya shigar da talaka cikin masifa, cikin damuwa, Allah ka shigar da shi damuwa, da shi da 'ya'yansa da iyalinsa. Haka 'yan kasuwar Kano suke. Kashi 5 ne daga cikin 100 mutanen arziki. To yau ga duk sun ɓoye kaya, yau su ga ya kai 70,000 da wani abu. Kafin wani abu da azumin nan ya kama sai ya kai 80,000.
Shinkafan nan yar gida yanzu ga ta nan naira 60,000 ce da wani abu ko 70. Akwai rashin imanin da ya wuce wannan? Shi yasa kaga idan Allah ya ba su kuɗin ba su da albarka, suna tafiya sai gansu fayayau fayayau fayayau, masu kuɗi ne, amma saboda zalunci ya musu yawa, Allah ya cire albarkar rayuwa, bai ba su kwanciyar hankali ba. Sai ga Allah ya jarabe su da 'ya'ya fitinannu, ko Allah ya jarabe su da mace fitinanniya.
Amma suna zakka, kwamanda.
Zakka ƙarya suke, ba sa zakka. Duk mai neman bala'i irin wannan, wannan yake ɓoye kayan abinci, ba sa zakka.
Su biya aikin haji da
Ba sa zakka. Aikin haji da umararsu na banza ne, billahi lazi na banza ne. Kun zalunci mutane, kun sa mutane a cikin hakuba, kuma ku tafi ku je ku ce wai za ku je aikin haji da umara. Allah baya karɓar dukkan wani aiki sai mai kyau. Allah baya karɓar aiki mummuna. Su zo su yi wani masallaci ya kama ga menene ake cewa wai ga aljanna ta, saboda Allah ya ce duk wanda ya gina masallaci zai gina masa gidan aljanna, zai gina masa masallaci a gidan aljanna. Ƙarya kuke, ba irin wannan magana Allah yi ba. Da kuɗin halal ake cewa, ba ku kun kuntata wa talakawa, kun ɓoye sukari, kun ɓoye shinkafa, kun ɓoye fulawa, kun ɓoye taliya, kun ɓoye dukkan wani abu, sannan ku zo ku ce wai kuna neman rahama Allah. Ƙarya kuke, domin kuma ba ku sana ba ku nema mutane sauƙi ba. Allah ba zai muku sauƙi ba.
Amma an ce ai idan an